Ta wannan tasha ta mai tarin albarka Africa TV 3 da kuma Radio Salam mita 104.7 zangon FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani, shirin da koyaushe yake ainihin wato tattaunawa da babban malaminmu Dr. Aminu Ismail Kabara a cikin wannan shiri mai albarka. A karam kalla, barka zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, wannan shiri akan shiga cikin Alkur'ani ne, malam kuma ya mana duba dangane da maudu'i, a kalli wata aya da za a mana matashi da ita don a fito da wasu bayanai da za su ƙara haska al'umma kyakkyawar rayuwar da ya dace su yi da Alkur'ani a nan duniya don ya zama an tsinci sakamakonta mai kyau a gobe alkiyama. Kamar yadda kuke biye da mu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, malam yana ta fito mana da abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, muna godiya da gare shi, Allah saka masa da alkhairi. Yau ma za mu ɗora ne dangane da shirinmu da ya gabata ko maudu'inmu da ya gabata, shine kamar yadda muka fara kan kalla na godiya ga ni'imar da Allah subhanahu wataala, ko wace shukurin ni'am ko a larabce kenan.
Na'am. Na'am. Aiwa, na'am.
Kuma an kawo bayanai da dama ƙwarai da gaske dangane da wannan, sai dai ba mu ɗan bibi abin da ya shafi dangane da magabata, dangane da ya suke da tuna ko ambatar ni'imar Ubangiji subhanahu wataala ba, da kuma irin addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan shukurin ni'am din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san in Allah da za a dabbaje mana bayani.
Eh, insha Allah ta'ala.
Na'am.
Assalamu bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan muka yi magana akan shukurun ni'am, za mu ga cewa wato magana ce wanda yake babba.
Na'am. Gaskiya ne.
Za mu ga yadda wato magabata da ba ma kafin su ma annabawa da kuma waɗanda yake salihan bayan Allah, su waɗanda sun haɗa da su waɗannan magabata ɗin, yadda suke neman kusancin Allah Maɗaukakin Sarki da gode wa ni'imarsa.
Na'am. Na'am.
Ma'ana za su mayar da wannan aikin wato wajen tuna ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki ta yadda za su ƙara wa kansu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wajen tuna ni'imomin da ya musu.
Na'am. Na'am.
Shi ne ake ba da misali, akwai wani tabi'i wajen abin nan, wani tabi'i ne, Fudail ibn Iyad, ko kuma in ce tabi'ut tabi'in, da Sufyan ibn Uyayna, wanda yake kusan lokaci ɗaya suka yi da Imam Malik, kusan abin nan zamani ɗaya suka yi.
Na'am. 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 Zamani zamani ɗaya, na'am.
Eh, wani lokacin za su zauna tun dare su yi ta tuno ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu har zuwa safiya.
Na'am.
Har zuwa safiya. Eh, tun dare.
Daga dare zuwa safiya.
Eh, saboda suna ganin cewa wannan ma ibada ce.
Ya salam, ya salam.
Kamar yadda za ka tashi kana ƙiyamun layl, haka su kuma suke tuno wannan ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki ɗin tun dare har safiya. Akwai lokacin da wani dare Fudail ibn Iyad yake karanta faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, alam naj'al lahu aynai wa lisanan wa shafatain.
Ai, ya salam, ya salam. Hmm?
Shin ba mu sanya masa, ko kuma yanzu ba mu sanya masa idanu guda biyu ba ne, da harshe da kuma wato leɓɓa guda biyu, wanda kowanne daga cikinsu ni'ima ne.
Ya salam, ya salam.
Inda da akwai harshen babu leɓɓan, yaya mutum zai, ya ma mutum zai yi magana tukuna?
Ba daɗi. Ba zai yi ba.
Haruffa za su fita? Ko ne dai malamanmu na abin nan wanda kuke koyar da mu Qur'ani.
Ba abin da ba ƙari
Yauwa, akwai waɗansu haruffa waɗanda yake farkon ma haruffan da yaro yake fara gogewa a kansu na leɓɓa ne.
ba sosai, sosai.
Ya iya faɗan baba, mama da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Mama, to babu su.
Eh, to kuma babu su.
La hawla wala quwwata.
To shi ne yake tuno waɗannan sai ya ɓarke da kuka, ya ta kuka. Shi ne ake cewa me yasa? Shi ne sai yake, me yasa kake wannan kukan? Sai yake cewa shin na taɓa kwana, ma'ana ka taɓa kwana kana gode wa Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya sanya maka idanu guda biyu kana gani da su? Hmm? Ka taɓa kwana kana gode wa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maka harshe wanda kake iya furuci da shi? Ya riƙa ƙirgo waɗannan nau'o'in na ni'ima ɗin. Ka kenan tazakkurun ni'am, wato da Allah Maɗaukakin Sarki ce uzkuru ni'imati, uzkuru ni'imati, uzkuru ni'imati ɗin nan da yake faɗa, ita ma ibada ce.
Ni gaskiya.
Mutum da zai zauna misali ya bauta wa Allah akan tunuwa Saboda in mutum ya tuno zai gode wa Allah.
Wato Ya salamu lahi. A yanzu mutum sai ya kwanta ya ko ya zauna cikin dare har safe na ta saɓon Ubangiji.
Yana ta
Kuma da wannan idon, ko da wannan harshen, ko da wannan bakin.
to kuma da Lallai kam.
Su kuma waɗannan suna cika daransu da tuna ni'imar wannan har suna kuka.
Ni'imar wannan abin dan ya zama sai ya ƙara musu kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki.
La hawla wala quwwata illa
Dan ya sa misali ya zama sun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan.
kai.
Shi yasa za mu ga shugaban masu tuno ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Za mu ga addu'o'insa shi ma bai manta da, wato baya mantawa da ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa.
Na'am go. Na'am.
Mu ɗauka duk bayan sallah al-maktuba, wato sallar farilla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'o'i wanda muna koya wa yaranmu a Islamiyya.
Mm. Eh. Sosai kuwa, sosai.
La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah. Sai ce mai lahun ni'matu wa lahul fadl wa lahu thana'ul hasan.
Mm. Ni'ima wal fadl. Ya salam wallahi.
Kaga wannan zikiri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa jiddan duk lokacin da muka yi sallar farilla to lallai mu nasabta ni'ima, duk ni'imomi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Ya salam.
Wannan sallar da muka samu muka gabatar, ba dan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ni'ima ba, da ba za mu samu damar gabatar da ita yadda take ba.
Mm. Gaskiya ne.
To shine muke gode masa, muke tsarkake shi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma duk lokacin da ya wayi gari, ba shine akwai addu'ar da aka ce idan ka yi ta to ka gama ba da wa Allah Maɗaukakin Sarki godiyar wannan wunin.
Mm. Mm. Ya salam.
Shine Allahumma a asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukr.
Ƙwarai. Faminka wahda. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Aka ce duk wanda ya yi wannan addu'ar to ya ba da, ma'ana ya sauke nauyin godiyar wannan yinin.
Na'am. Wannan yini.
In kuma da yamma mutum yayi, ya sauke nauyin godiyar wannan daren. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Akwai addu'o'i da yawa wanda yake ba za mu iya abin nan karkare su ba, kamar misali sayyidul istighfar, abu'u laka bi ni'matika alayya.
Mm. A sosai, ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Abu'u laka ma'ana ina tabbatar, wato ina furici, ina tabbatar da maka da ni'imar da kai min akan kaina.
Gaskiya ne.
To saboda haka za mu ga cewa wato mutum ya zama ya tuno ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki, wannan wani neman kusanci ne ga Allah wanda yake babba, wanda kuma ake neman kowa ya zama ya tasa.
Na'am. Wato wannan sai nuna mu bambancin mu da waɗancan magabata, sai imanin mu kamar har yanzu da saura bai kai ba.
Na'am. Ana tatata kenan.
Dan da yawa mu in ka ji an ce ni'ima, gani muke mutum ya tara gidaje, ya tara motoci, ya tara.
Yawwa, to inda kuskuren yake kenan. Inda kuskuren yake, wani sai yi zaton cewa ni'imar ita ce mutum ya zama ya tara waɗansu abubuwa na duniya alatu.
Mm.
Ai wannan ma ni'ima ce, ƙari ne, shine falalar Allah ce ya ƙara wa mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ni'imar mutum tun faɗuwarsa duniya yana jujjuyawa ne a cikin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Assalam.
Shine abin da muka gabatar da wannan shirin a kanta.
Ashe dan mutum ba shi da wancan ba zai hana shi kuma ya gode wannan ba.
Ba zai hana ba. Ba shine labarin wannan mutumin da ake bayarwa ba na cewa wai shi yana ganin ya fi kowa tsiyacewa a duniya.
Na'am.
Don haka shi ne sai yake ya je wajen sarki ya ce kawai shi yanzu so yake a kashe shi saboda tsiyarsa ta yi yawa, ma'ana tsiyacewarsa ta yi yawa.
Na'am. Inna lillahi. Talaucinsa ya kai talauci.
Talaucinsa ya kai talauci.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Aka tara mutanen gari za a zo a ga abin nan yadda za a abin nan, saboda shi, saboda gundurarsa da talauci yayi, kaga babu imani kenan. Shi so yake kawai ma ya ma bar duniyar gaba ɗayanta.
Babu imani. Ya bar duniya ya mutu.
Saboda haka lokacin da aka zo za a zartar da wannan hukuncin, jama'a gari gaba ɗaya an taru.
Na'am.
To shine sai kafin a zartar da wannan hukuncin, sai wannan wani mutum daga can cikin taro ya yana magana.
Mm.
Aka ce me yake so ya ce, aka matso da shi.
Mm.
Ashe cewa yake yi shi da Allah bayan an kashe wannan mutumin abin da yake so wannan gwadon na jikinsa. Irin wannan yana buƙatar wannan gwadon.
Ashe ya fi shi arziki. Ga wanda ya fi shi talauci.
Eh, kawai can zai ce ku dakata, ku dakata, ku dakata.
A'a.
Ashe akwai wanda yake ya fi shi.
Ƙwarai kuwa.
To tunda akwai wanda ya fi shi, eh to a bar, an haƙura, eh a haƙura.
To shi ya haƙura ba sai an kashe shi ba.
Shi gani yake da shi ne ƙarshen ƙarshe.
Assalamu.
Ya cewa kamar an ma fi tsanarsa akan kowa.
Saboda ba shi da kuɗi.
Tunda ba shi da alatu.
Kaga kuma shi ba shi da shi ma ya tuno ni'imar idanun nan da ganin nan zai san cewa Allah ya masa.
Da yawwa gaba ɗaya ma yadda ma ya iya ma sarrafa al'amuransa yake abin nan yake gabatar da wannan, da a ce zai yi tunani ai zai ga waɗansu ba su da waɗannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske. Ashe yanzu a akaramakallah kenan kaga da mutane musamman matasanmu za su yi hankali da tunani,
Na'am.
za su gode wa Allah ni'imomin da ya musu masu tarin yawa, musamman Ta wani tsohon ma'aikaci ne, retired ɗan sanda ne, muna hira da shi yake cewa jami'in tsaro kai zan ce, ba ɗan sanda ba gaskiya, jami'in tsaro yake ce min, ya ce daƙiƙi ba iya sata.
Na'am. Mm. Eh, eh, na'am, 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 na'am. Mm. Lallai kam.
Ya ce sai mai ƙwaƙwalwa.
Mm, mm.
Ya ce to da matasa su dinga amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya musu ta basira, da sai su je su yi amfani da ita da rayuwarsu ta ci gaba.
Haka.
Amma sai ga mutum ya buge da satar kayan mutane, da satar batirin motar mutane, da ba satar kaza.
Eh, sosai. Wato shaiɗan ne yake fusgar mutum ne ai.
Ƙwarai da gaske. Kuma sai ga kamar wannan talaucin ne.
Ai ko, ai ko irin sata jarabawan nan hikimomin da ake ɓullowa.
Sosai.
Maimakon mutum ya ɓullo da waɗannan hikimomin ya ɓata hankalin dare yayi karatun ma.
Na'am. Ya kara ƙwarai kuwa.
Sai ka ga an ɓullo da waɗansu hikimomin an sha wahala wajen sarrafa ƙwaƙwalwa don kawai wai dai sai an yi satar jarabawa.
Wajen satar jarabawa.
To mutum wannan ƙwaƙwalwar tasa kaga kenan zai iya sarrafa ta wajen yin karatun.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai ya ƙi.
To kaga bai gode wa ni'imar da Allah ya masa ba.
Shaiɗan ya ja shi a wannan bai gode wa ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa ba, sai ta wani ɓangaren ya je kuma ya saɓa.
Ya salam, ya salam. Ya je sai ya saɓa kuma madadin ya gode sai ya saɓa, la haula wala quwwata.
Eh, ya saɓa. To shine.
Gaskiya malam, wannan bayanin ba ƙaramin fito da abubuwa ya ba, musamman wannan.
Masha Allah.
To ban sani ba ko akwai wasu magabatan ko kuma mu yi gaba?
Eh, wannan ai dama da yake al'amuran da yawa.
Gaskiya ne.
Shi ya sa muka ce za mu ɗan shafa kawai abun nan.
A ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Don wannan abin zai janyo da yawa wasu za su dawo hankalinsu da tunaninsu cewa fa Allah fa ya musu ni'ima mai tarin yawa.
Mm. Lallai kam. Mm.
Ƙwarai da gaske.
Sosai ma kuwa. Mm.
Allah ya samu dace. Na san malam kuma akwai wasu ayoyi haka na godiya ƙwarai da gaske.
Amin, amin. Yauwa, tun da rayuwa muke da Kur'ani ba, gaskiya ne.
Na'am, na'am.
Akwai ayoyi ya kamata mu faɗe su wanda auto lokaci yayi kenan.
To ko za mu je hutun rabin lokaci?
To.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan ana jin daɗin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani.
Mm.
Kuma za mu je hutun rabin lokaci insha Allah mun dawo sai a ji ayoyin da suke bayani, suke ƙara fito mana da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen irin ni'imomin da ya mana. Mu kasance tare da ku. Wa salatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da ba hutun rabin lokaci cikin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani.
Mm.
Kada sha'afa, muna tattauna da malam ne bisa ga maudu'i na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga ni'imomin da ya yi mana masu tarin yawa wanda ba za su irgu ba, kamar yadda malam ya kawo mana wannan ayar a shirinmu na gaba wanda da ya wuce, wato wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma malam zai kawo mana ayoyi da suke bayani akan shukur, godiya din ga Allah subhanahu wa ta'ala.
La shakka. Mm.
To kuma sai muka tafi hutun rabin lokaci. Tunda Allah ya sa mun dawo, malam ga ka ga masu kallo.
Na'am, na'am. Mhm. To bari mu fara da ayar da muke ciki, ma'ana lokacin da muke ciki.
A yanzu Ramadan?
Ma'ana azumi kenan. Eh, yauwa.
Ramadan.
Ayoyinta za mu ga cewa wato sun nuna hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya zama ya wajabta mana azumin wannan, azumtar wannan shine don mu gode masa.
Na'am. Ramadan. Au.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
Ladhi hudan linnas
Ewa, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
wal furqan.
Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Na'am.
Sai ce min yuridullahu bikum al-yusra.
Wala yuridu bikum.
Azumi fa aka ce kai, amma sai Allah yake ce abin da yake nufi gare ku shine sauƙi, wala yuridu bikum al-usra.
Yuridu Allah bikum al-yusra. Na'am.
Baya nufin wato wahala.
Na'am. Na'am.
Walitukmilul iddata, dan ya zama kuma kun cika shi wato ƙidayar wannan watannin, ma'ana ku cika shi wannan watan gaba ɗaya.
Haka.
Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, dan ya zama kun yi kabbara Allah Maɗaukakin Sarki akan shiriyar ku da yayi.
Mm. Mm.
Ni'ima kenan ko?
Mm.
Wala allakum tashkurun, dan kuma ku gode masa.
Mm. A gode. Ya salam.
Dan kuma ku gode masa. Kaga godiyar ita ce bayan taqwa.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa hikimar ita wannan abubuwan da kuma sauƙaƙawar da yayi, misalin musamman mutum idan ya zama mara lafiya ko ya zama misali yana kan halin tafiya, ga irin sauƙin da aka ba su.
Eh. Na'am. Mm.
To ƙarshe duk ga hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan, wato dan ya zama an gode masa.
Ya zama an gode wa Allah bisa ga ni'imar. Na'am.
To sai kuma mu yi ma'ana mai gaba ɗaya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce babba wadda lallai kowa ya kamata a ce ya gode wa kansa cewa ya samu kansa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma.
Na'am.
Wato kamar yadda muka aiko muku a cikin ku rasulan minkum, ma'ana manzo daga gare ku, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku, wa yuallimukum alkitaba wal hikma, kuma yana wato koyar da ku alqur'ani wal hikma da kuma zantuttukan da suke fitowa daga gare shi, sunnarsa kenan, hadisansa.
Na'am, hadisai kenan. Na'am.
Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, kuma yake koyar da ku abin da da ba ku san su ba.
Gaskiya ne.
Sai yake cewa fadhkuruni azkurkum, ku tuna da ni zan tuna da ku.
Na'am.
Haka Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa, washkuruli, yawa ku gode min kuma wala takfurun, kada ya zama kun butulce min.
Wala takfurun.
To kaga wannan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, wato ya nuna cewa ni'ima ne.
Na'am.
To kamar yadda muka faɗa cewa mutum yana jujjuyawa ne a cikin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki, ai akwai aya da take nuna wannan.
Mm.
Yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Allah shi ya fitar da ku daga cikunan wato mahaifanku mata, ba ku san komai ba.
Mm.
Waja'ala lakumus sam'a, ya sanya muku ji, wal absar da gani, wal af'idata da tunani, la'allakum tashkurun, dan ku gode masa.
Kaki.
Dan ku gode masa ya sanya muku waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Waɗansu za a haife su, wato so nawa ma yanzu misali za ka ga an haifo yaro da nakasa. Me isa kai ya aka yi, me kai har ka zo misali duniya lafiya lau a cike cikin halitta, shi kuma ya zo cikin nakasa.
Gaskiya ne. Ko ba abin da ka bayar.
Ba abin da ka bayar, ba ka ma san ma lam takun shay'an mazkuran ma, ba ka ma san yaushe ka shigo ba duniyar ma gaba ɗayanta.
Ba ƙwarai. Ƙwarai kuwa. La hawla wala. Ya salam.
Amma Allah ya cika maka halitta, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Haka Allah maɗaukin sarki ce duk wacce surar da ya ga dama zai hauhawar da kai, ma'ana ya sanya ka a wannan surar.
Na salama.
Amma sai ya sanya ka ga kanan da kyan zubi da kyan diri da kan kaga kenan duk wanda Allah ya masa wannan kyawun ƙari ne akan halittarsa da ya yi.
Fi ahsani taqwim. Na'am. Na'am.
Ma'ana ba wai cewa aka yi wanda shi kuma bai samu wannan ba shi kuma kai ya gode. A'a, kowa daga cikin abin nan, ai zuwanka duniya gaba ɗaya ni'ima ce ta Allah Maɗaukin Sarki. To ƙari akan wannan ya ƙara maka da kyan sura, wanda yake a cikin halittu gaba ɗaya ba mai kyan ɗan adam.
Na'am. Kaki. Mm. Da cikin halittu.
Wanda duk cikin halittu, saboda halittu gaba ɗaya za ka samu cewa waɗansu ƙafafuwa huɗu ne da su suke yawo, waɗansu da waɗansu jan ciki suke yi, waɗansu tsalle suke yi kamar tsuntsaye, waɗansu abubuwa dai haka suke.
Astaghfirullah. Ƙwarai. Ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ƙwarai da gaske.
Amma shi sai Allah ya yi shi ƙyam yake tashi yana tafiya yana yi.
Tabbas. Kai. Kai.
To saboda haka wannan ya cancanci ya zama an gode masa a cikin al'amura.
Gaskiya ne.
To don haka akwai ayoyin gaskiya da yawa su ma kamar yadda muka faɗa, sai dai kawai a ɗan taɓa su, amma dai ba za a iya abin nan ɗinsu ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Eh.
Wato duk waɗannan ayoyin suna nuna mana yadda irin tarin ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam.
Na'am.
Gashi halittarsa ma aka halicce shi kyakkyawar sura, ya fi kowace halitta kyau.
Halitta kyau.
Kai. Wato in mutum bai gode Allah Subhanahu wa ta'ala ba sai ya samu a kansa cikin
Sosai, shi yasa za ka ga mutum ana so a bashi wata siffa ta muni, sai ka ga an haɗa shi da wata dabbar.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Yawanci.
Sosai kuwa.
Dabbobin da ake haɗa su wajen kyau kaɗan ne, amma su ma waɗansu ɓangarori ne.
Mm.
A ce misali kamar barewa, wuya a wannan dogo kamar barewa, wannan kaga wani ɓangare ne.
Kaga duk wani ɓangare ƙwarai da ƙwarai.
Yauwa. Yauwa. Amma za ka ga samu cewa da yawa ya turɓune sai ka ce kaza, ya yi wane ne sai ka ce abu.
Na'am. Mm. Akramakallah, an taɓo mana ayoyi ko za a ba mu hadisai kuma da suka shafi da kuma na'am.
Yauwa, hadisai ma suna nan da yawa, amma za mu ɗan kawo waɗansu su ma daga ciki.
To.
Musamman wanda ya shafi wannan watan namu.
Ramadan. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa inna lit-ta'imi shakiri min al-ajri ma lis-sa'imi as-sabir.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Haƙiƙa wanda zai ciyar, wanda ciyar wannan tasa godiya ce ga Allah Maɗaukakin Sarki, yana da lada tamkar na wanda ya zama ya kame bakinsa ya yi azumi, ya yi haƙuri.
Mm. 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 Wanda zai ciyar da dukiyarsa.
Idan ka ci da dukiyarka ba ka yi azumi ba.
Mm. Ah.
Misali kamar nafila, kamar azumin nafila to misali, shi bai yi azumi ba amma kuma ya ciyar da mai azumin, ko kuma ya ciyar da wani,
Shi na'am. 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 Mm.
ko man fattara sa'iman ɗin nan duk dai ya zama ya kawo kayan buɗe baki, an yi buɗe baki da shi, yana da lada cike kamar wannan wanda ya azumi ɗin.
Eh, zai zama yana na'am. Kaga zai zama yana da ladansa kenan.
Yasa za ka samu waɗansu masu neman lada, kamar musamman a ƙasashen Laraba da za ka gani azumin Litinin da Alhamis, to akwai masu kawo abin nan kayan shan ruwa.
Na'am.
Ba dole ya zama su masu kawo kayan shan ruwan su sun yi azumin Alhamis da Litinin ɗin ba, amma kuma za su samu ladan waɗanda duk suka zo, za su zo su shimfiɗa sufura da yawa.
Kayan shan ruwan su sun yi azumin haka haka ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya zo, ba wai cewa za su yi kayan azumi ko ba ka yi azumi ba, tunda ai abu ne wanda yake ba ruwansu.
Ba ruwansu.
Ka zo kawai ka ciki Allah ya ga a Madina.
A Madina kenan ko a harami, na'am. Mm.
Za ka samu cewa misali a su Muhim shine niyyar su cewa su ci da mai azumi.
Na'am.
Sawa'un kai mai azumi ne ko ba mai azumi ba ne, zauna.
Shi ne. Ko ba mai azumi ba ne? Assalamu alaikum.
Zauna kawai. To wannan kaga lada ce, lada ce sosai ma kuwa sosai.
Ashe hanyoyin da za a gode wa Allah suna da yawa ƙwarai da gaske. Na'am.
Idan Allah ya baka wani iko, ka yi amfani da wannan ikon, ka yi abin nan, ka amfanar da bayin Allah ko halittar Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Na'am. Na'am.
To wannan godiya ce ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan ikon da Allah ya baka, kuma mutum zai iya shiga aljanna saboda shi.
Ya salam.
Misalinsa misalin wannan mutumin da yake tafiya a dokar daji.
Na'am. Na'am.
Yana tafiya kawai shi kenan ƙishirwa ta dame shi. Sai ko ya yi kicibis da wata rijiya. Ya shiga cikin rijiyar tunda babu guga. Ya sha ruwa. Bayan ya sha ruwa ya fito, yana fitowa sai ya samu wani kare. Shi kuma gashi nan yana fidda wato harshensa, yana siɗar abin da yake abin nan, wato turɓayar jikin rijiyar saboda danshi dai, ya ɗan samu danshi ko yaya ne.
Ya salam. Ya salam.
Sai yake cewa lallai wannan karen irin ƙishin da ya koro ni shi ma ya koro shi ne.
Abin da ya koro menene?
Eh, abin da ya koro shi. To kuma amma ba zai iya, da me zai bashi yanzu?
Na'am.
Shi dai ba zai ce bari ya ɗauko kare ya shiga da shi rijiya ba.
Babu. Ba zai yiwu ba.
Wataƙila karen ma ba zai yarda da wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
Zai ce cutarsa zai yi.
Za a yi tataɓurza.
Yauwa, za a yi tataɓarza.
Na'am.
Saboda haka sai tunani ya zo masa cewa to ga ma huffinsa kaga takalmi ne wanda yake yana da abin nan, yana da mashigi kamar sau ciki.
Sau ciki. Sau ciki. Na'am. Sau ciki. Na'am.
Saboda haka sai ya ɗaure, ya riƙe abin nan huffin nasa, ya je ya ɗebo ruwa, da ya ɗebo sai ya riƙo a bakinsa.
Ya salam.
Har ya hauro sama da ruwan ya zo ya ba wa wannan karen. To shine aka ce fa shakarallahu lahu fa ghafara lahu. Allah ya yi masa godiya. In Allah ya ma mutum godiya, ma'ana aljanna zai tafi kai tsaye. Ya gafarta masa.
Aiki. Kaga wani ɗan wani aiki ɗan kaɗan amma gashi ya samu aljanna.
Eh, aiki ƙanƙani yayi wanda Allah amma ya shiga aljanna. Ya shiga aljanna.
Ya salam.
Har shi yasa sahabbai suka yi mamaki. Ha, wa inna lana fil baha'imi ajran?
Gaskiya ne.
Yake cewa yanzu wato hidimar da za mu yi wa dabbobi ma ashe muna da lada a kai? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ai fi kulli kabidin ratbatin ajr.
Ta.
Duk wata hanta jiƙaƙƙiya, wato wadda take ɗanya da za ka jiƙa ta ko kuma ka ba ta wani abu, akwai lada a cikin wannan.
Mm. Ina kuma ga ɗan adam.
Ina kuma ga ɗan adam, ina kuma ga ɗan adam.
An ba ɗan adam dabba ma an ba ta ballantana kuma
Dabba ma kuma wadda ake ganin cewa ta bayan baya, ta bayan baya, ba wadda ake la'akari da ita ba.
ga ta nan ta baya baya ƙwarai kuwa. Mm. Sosai, sosai kuwa.
To kaga saboda haka kada mutum ya yi wato ya rena ikon da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na cewa misali zai iya sarrafa wannan ikon ta yadda zai amfanar da kowace irin halitta ce ta Allah.
Mm.
To gaskiya akwai su ma hadisan da yawa da yawan gaske.
Gaskiya ne.
Wanda abun nan ba za mu iya ƙarƙare su ba gaskiya saboda maudu'i ne babba gaskiya wannan.
Ba za a iya ba ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Amma na san dai ba za a rasa a tarbiyyance, ba za a rasa wasu fa'idoji wajen yadda mutum zai tuno ni'imar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Eh. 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 To abun nan daga cikin abubuwan da nake ganin yana da kyau ya zama mu gane wannan tuno ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki na ɗaya daga cikin abin da zai ƙara wa mutum mahabbatullahi azza wa jal.
Mm, mm, mm. Gaskiya ne. Mm.
Ma'ana ƙauna da san Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yana ɗaya daga cikin maudu'i na farko da muka tattauna a kusan bara ne ma ko aka yi wannan bayanin.
In ya tuno ne. Mun yi ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai mahabbatallah. Ƙwarai kuwa mahabbatallahi ba ƙwarai da gaske.
Eh, aka yi akan mahabbatullah.
Mm, mun yi wannan ƙwarai da gaske.
To kaga zai ƙara wa mutum san Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
To wanda kuma ya zama ya so Allah Maɗaukakin Sarki, ai shi kenan babu wata gaya wadda ta kai ta.
Na'am.
Ba kakansa ta yanke saƙa.
Kakarsa ta yanke saƙa. Mm.
Saboda me? Saboda wannan wani wato jigo ne babba na imani. Sannan abu na biyu zai zama mutum wato zai riƙa rena kansa.
Mm. Gaskiya ne.
Zai riƙa jin lallai ashe har yanzu ya gaza.
Ba wani abu ba ne.
Ashe bai kai matsayin da yake tunanin ashe ya kai ba. Wannan ma fa'ida ce wadda yake ta tarbiyya da za mu tarbiyyantar da kanmu wajen tuno ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki a kanmu.
Mm. Na'am.
Za ka riƙa jin cewa har yanzu fa subhanak la uhsi thana'an alaik anta kama athnayta.
Zai rabu da girman kai kenan.
Eh, duk abubuwa misali zai san cewa ashe bai kai gaci ba kuma ba zai kai gacin ba duk inda ya kai.
Mm. Gaskiya ne.
Haƙƙin Allah ba zai iya cika shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba zai iya cika shi ba.
Tabbas.
Yauwa, shi yasa za ka ji misali Annabi Sulaiman. Au, eh, Annabi Sulaiman yake cewa hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur.
Am akfur. Man shakara fa innama yashkuru li nafsihi.
Kaga haka yake faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Ce wannan falala ce ta Ubangiji na dan ya zama ya jarrabe ni, shin zan gode ko kuma zan bi wata hanyar daban.
Mm.
Kaga Zulƙarnain ma haka ya ce hadha rahmatun min rabbi.
Min rabbi. Na'am. Wa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka.
Hadha rahmatun min rabbi. To haka bayan Allah suke koyaushe za su riƙa jin abin da suka yi Ba su suka yi shi ba.
Na'am.
Suna magani ma'ana kamar abin nan sun yi ƙasa.
Allah saka da alkhairi.
Yawwa, shi yasa muka ce abubuwan suna da yawa wannan.
Akramakallah, abubuwan suna da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan a cikin 100 bana jin an taɓa guda kashi 50 ko 90.
Lallai kam, lallai kam.
Bana jin an taɓa gaskiya. Da muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi da wannan maudu'i da aka tattauna mana.
Masha
Kuma 'yan uwa zan ba da haƙuri saboda ƙuracewar lokaci, sai dai a shiri na gaba. A madadin malam.
Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.